To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon shiri namu mai suna Kowane Kiɗa. Kun san a cikin wannan shirye-shiryen ne za mu yi ta kawo muku wato yanda ake kiɗan Hausa. Yawwa, yanda ake kiɗan Hausa. Amma kafin mu fara, za mu ce muku barka da sallah, barka da sallah. Fatan dai an ɗan ci kazan nan lafiya. To godiya muke, godiya muke. To wannan kalan kiɗan da in ya ce muku kiɗan yabo ne ko a ce kiɗan zikiri, duk yanda mutum da ya sa shi, za ka iya faɗa duk yanda ya ma dai, da iya yin zikiri da shi, za a iya yin yabo da shi duka. Saboda amma wannan kiɗan yabo ne dan ce. Tempo mun sa 160, kun gan shi? 160 shine tempo namu, tempo namu 160. Yawwa. To abin da muka fara da shi farko shine wato, abin da muka fara da shi farko shine wato amshi. Kun san da amshi muke farawa kamar yadda muke gaya muku. Da amshi muke farawa, ba ma farawa da komai sai da amshi. Yadda na gaya muku, ba dole sai ka fara da amshi ba, za ka iya fara da koma mene, kun gane? Yawwa. Da fatan kun gane. To, ba tare da mun bata muku lokaci ba, bari mu ga na farko me muka sa. Na farko shine wato amshi namu. Kun ga wato yadda muka yi amshin? Kun gan shi yadda muka yi amshin? Kuma quantizing ɗin, kafin shiga cikin video, quantizing ɗin ga abin da muka yi. Kun ga wannan line shine muka sa a quantizing ɗin. Kar ku zo ku sa waɗannan ba fa. Wannan line ɗin shine quantizing ɗin. Kuna ji na ai. Line ɗin nan shine quantizing ɗin. Yawwa. To bari mu ji ya amshin yake, shine na farko, bari mu ji. Kun ji yanda amshin yake, amma kuma muka sake zuwa muka ƙara mai da wani abu, amma bari mu nuna muku me muka sa a nan kafin wasu su ce ba mu sa musu ba. Muka shiga lead synth ɗin nan, sai kuma antum ko antum ne ko antum ne, gashi nan dai shi muka sa a wannan. Sai muka sake zuwa muka sa Nexus, mun ƙofa wannan ne sai muka sa a nan. Na nuna muku yadda aka kofi a wancan bidiyon, in baka gane ba ka je ka kalla wancan bidiyon. Yawwa, yawwa. To sannan shi ma mun kofe shi ne sai muka sa a nan, sai muka ɗaga shi sama. Duk na nuna muku yadda za ku ɗaga shi sama a wancan bidiyon da yake a baya. Yawwa, ba ku ji ya yake a nan, ku ji wannan ɗin wanda muka sa a nan, ba ku ji ya yake. Wato kun ji yanda muka sa. To in muka haɗa su su biyu mu ji ya yake. Yawwa, da muka haɗa su su biyu kun ga yanda suke ai. Yawwa. To sannan sai muka zo kuma bari mu gani, muka sa chord. Yawwa, na san wanda za su ce, abin da muka sa na biyu shine wato chord. Kun gan shi? Sanda na gaya muku, chord yana da amfani. Kuma wannan chord ɗin ba mu yi amfani da wannan Purity ɗin ba da na gaya muku a wancan bidiyo. Mun yi amfani da T-Win ko ya dan kira shi T-Win, da shi muka yi amfani. Kun ga wato T-Win 3 yana tare da FabFilter ne. Kun ga shi FabFilter da shi yake zuwa. In kana da FabFilter latest fa, latest kaga na 2023, in kana da shi, to in baka da shi zaka iya zuwa ka siya a wannan nasu, a website nasu. Kawai ka yi searching www.fabfilter.com ko ka yi duk yanda za ka yi, ka yi duk za ka gani. Yawwa. To shine wannan. Bari mu ji ya yake. Ku ɗan mun haƙuri saboda na ci nama da yawa, ina ɗan jin nauyi-nauyi. Yawwa.
Wato kun ji yadda muka sa shi, ai ba wani abu ne mai wahala ba. Muka haɗa su sai mu ji ya suke. Ai kun ji yanda yake. Sannan abu na huɗu da muka sa, ba mu ga me muka sa na huɗu. Kun ga yadda muka sa shi, da ku ga yana kulin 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 kulin. To abin da muka sa ne ya sa shi yana kulin kulin, saboda ba kulin kulin yake ba, kulin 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 haka yake, amma kuma abin da muka sa ne ya sa shi yana kulin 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 kulin. Kun gane? To sai me muka sa wannan shine wannan T-twin ɗin nan, shi muka sake sawa. Amma a wannan lokacin kuma mun zo, wato mun sa pluck. Kun ga wannan pluck, sai muka zo invalue, yawa, invalue shi muka sa, yawa. To shi yasa za ku ji yana kulin kulin. Kun ji ai? To in muka haɗa shi, kun ji ai? Wasu za su ce a anya abin nan yana bin tempo, yana bin tempo, bai ji ganga ba ne. Yawa. To sannan abu na biyar da muka sa, abu na biyar da muka sa shine wato wannan Purity ne. Muka shiga woodwind ɗin nan, kun san mun cika sa shi. Sai wannan recorder ɗin, kun san mun fiye sa shi a ayyukanmu, ya bi busa. Ba mu gani ya yake. Kun ga yadda muka sa shi ai. E, duk mai so ya yi dai ya duba sai ya yi shi yadda muka yi, yawwa. Sannan abu na shida da muka sa shine Purity, shi the same thing, mun sa woodwind kuma muka sa solo alto, alto. Eh, abinda muka sa kenan. Ba mu ji shi, shi ya yake, ya tafiyan shi yake. Kun ji ai yanda yake, ba wai wani abu ne mai wahala ba. Sai muka sa su duka kuma za ku ji ya yake. Kun ji shi ai. Sannan abu na bakwai da muka sa shi ma Purity ne, wato mute guitar. Mun zo wannan GM normal ɗin, sai muka sa wannan mute guitar ɗin. Kuna ganin shi ko? Yawa, ba mu ga ya muka sa shi. Duk abin da muke yi fa, kar ku manta na gaya muku bin chord naku shine komai. In kana bin chord naka, to duk kiɗan ka dai sai on key, ba za ka samu wani matsalan key ta je off ba. Kun gane? Yawwa, ba mu ji wannan. A ya haƙuri, ban sa shi shi kaɗai. Kun ga yadda muka sa shi ai, ba wani wahala ne da shi ba. Sannan muka sa shi duka, da ku ji shi yadda suke. Kun ga yadda yake yi. Sannan nan bass namu ne, amma da mu sallake shi, sai mu zo wajen gangunanmu kamar yadda muka saba yi. Yawwa, ba mu ga ya gangunanmu suke. Ga abin da muka sa. Kun ga yadda muka sa shi ko? Ba wani wahala ne muka yi ba a wajen. Yawwa, sai muka sake kofe shi muka sa a nan kamar yadda muka saba yi.
Sannan sai muka sa, na ga kaman cowbell kenan ko? Eh, cowbell. Kun ji ai. Sai muka sa tom. Sai muka sa shakers kenan a nan. Eh, in ka ji ka san rawa ne ma, ba sai an gaya ma ba. Eh, a. To sai nan muka sa kick. In kuna ɗan jin wani ɗan delay ɗin nan da yake ɗan faruwa, mun ɗan samu issue ne, amma kuma saboda kawai mu kawo muku bidiyon nan kan mun muku alƙawali ba mu kawo muku ba, shi yasa. Amma kuma da mu yi rectifying nashi bidiyo na gaba, ba za mu samu kalan wannan matsalan ba. Godiya muke da ganewa ku kuma. Yawwa. Sannan ba mu ji shi da tare da abubuwan da muka sa. Kun gani ai, in kun ji da ku ga kiɗa ta haɗu, kowa zai iya sa mata beti. Eh, kowa, duk mawaƙi da ka iya da baka iya ba, wannan kiɗan kiɗan guduwa ne, duk abin da ka sa kawai zai shiga. Sannan abin da muka sa kuma shine wato bass na takwas namu, ba mu sa shi shi kaɗai ku gani. Kar ku manta fa muna bin chord namu ne. Sannan kana bass da na sa yanzu, in ba kana da earpiece mai kyau ba ko kuma kana ji a speakers masu kyau ba, amma in a waya ne da ƙyar da ka ji gaskiya. Ehe, to in muka haɗa duka da gangunan da wannan ɗin da bass ɗin duka mu ji ya yake. Kun ji ai yanda yake, ba wani abu ne mai wahala ba. Sannan abin da muka sa, mun sa rolling namu kamar yadda muka saba, ba mu ji ya rolling namu yake. Mun sa rolling namu, ba mu sa rolling namu mu ji. Rolling. Gashi nan kamar yadda kuka gani yadda muka sa shi, ai kun gani. Yawwa, kamar yadda kuka gani rolling namu kenan. Ina ga mun sa kala biyu ne ko? Eh, sannan ga na biyun, rolling namu na biyu, ba mu ji ya yake shi ma. Kun ji yadda yake ai. Sannan opening namu mun ɗan sa busa a wajen, ga busan da muka sa shi ma, ba mu sa muku ku ji. To, abubuwan da muka sa kenan. Ok, akwai abin da ba mu nuna muku ba, za mu ce akwai inda muka ɗan ƙara abu a kaɗan a kiɗan. Kamar nan mun ɗan ƙara wani abu, wannan abun. Ba mu sa muku ku ji. Kun ga abin da muka ƙara ko? Ba wai wani abu muka ƙara sosai ba. To, ba mu sa muku kiɗan nan daga farko har ƙarshe sai ku ɗan ji shi. Godiya muke masoyanmu. Ba mu sa muku shi.
Kun ji wato yadda muka yi kiɗan, kuma na san kun ɗan gane wani abubuwa. Ba tare da mun bata muku lokaci ba, godiya muke. Wannan mun samu mun kawo muku ne, ka ku ce ba mu kawo muku sabon bidiyo ba, shi yasa muka samu muka yi wannan bidiyon mu kawo muku. Yawwa, to godiya muke masoyanmu. Kuma kar ku manta, mun ce muku akwai adadin lokacin da muke so, kuma muna gyaggyara abubuwa sosai. Duk makiɗin da kuka sani a arewa wanda babba ne, su Kashifu ne, su Sona ne, su waye waye ne, Prince ne, su waye waye, duk wanda kuka san su, duk za mu kawo muku su a wannan shirin, duk su nuna muku yadda suke kiɗoɗinku, kiɗoɗinsu, kuma sai ku ji daɗi. Ku danna mana subscribe, kuma kar ku manta, har kar ku manta na ce har comment, ku mana comment saboda mu san eh kuna yin mu. Kuma duk abin da ba ku gane ba, kuna neman ƙarin bayani ko kuna so mu muku wani abu ne, duk za ku gaya mana comment, duka za mu muku. Kuma kar ku manta, muna nan ma muna shiri, za mu fara muku kiɗa daga farko a gaban ku, za mu fara mu sa amshi, mu yi komai da komai a gaban ku, duk za mu yi shi. Duk wanda yake so ya ga an yi kiɗa daga farko har ƙarshe har a gama, to ya rubuta "ina so" a comment section, ku rubuta "muna so". To godiya muke, mun bar ku lafiya masoyanmu.